Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka sani dai, Pi Network sun buɗe, sun je open network, wanda da yawa daga ciki suna kyautata zaton akwai mainnet a gaba, don ko Doris yin ma na ji ta yi wannan maganan ɗin. Saboda haka hakan zai tabbata sakamakon in kuka duba, I we were expecting as of shekaran jiya mu ga applications na utility wanda base aka gina Pi a kai kenan, amma shiru, iya exchange ne. To duk inda ka zaga ka je ka dawo, sai ka tarar da wancan maganan farko da zargin farko da muka yi cewa wata salo ce ta karɓan coin ɗin a hannun 'yan Afirka, tunda su ba su da juriya, ba su da hankuri. Kuma a yanzu ɗin ma an karɓa, tunda wasu daga cikin exchange da aka ba su damar listing ɗin, sai dai ka kai coin amma ba dai ka cire coin ba. To kun ga ko daga nan ma akwai abin da ake kiran shi red flag. Saboda haka ku yi hankali 'yan uwa, ku riƙe Pi ɗin. Inda ƙadamin da ya kamata ma ce ma mutane su riƙe Pi babu shi kamar na yanzu, saboda yanzu gabaki ɗaya tsantsi aka zuba akan kwalta kuma ake sa ya tafiya a kai. Kun ga komai zai iya faruwa. Da wannan ne nake ma wa'yanda ma ba musu KYC ko migration ko wa'yanda suka yi lock up ba, congratulation har ga Allah, saboda su wannan hayaniyan ma babu ruwansu a ciki. Ko da suna da niyyar sayarwan ma tana kulle, ko da suna da niyyar sayarwan ma ba tura musu ba. Kun gani, they are stuck a wannan guraren. To insha Allahu abin da kuke tunanin baƙin ciki ne sai ya baddalu ya koma farin ciki. Akwai abin da ya kamata ku ringa fahimta. Akwai kamar equivalent, yanzu aka ce GCV 14159 na Pi, darajar da ake son Pi ta zo da shi kenan a dala. Wato Pi is equivalent to 314,159 USDT. Kun fahimta? To ya kamata ko ba wannan darajan ba, ko wannan $2 ko $1 ko 7 cents da nake gani yanzu a exchange, ko a haka ne, to ya kamata a ga wannan farashin akan blockchain na Pi. Ku fahimta? Ya kamata a ganta a Pi Browser. Kun gane? Duk inda ake mu'amala da Pi dai akan blockchain ɗinsu ya kamata a ganta. Amma me yasa iya exchange ne? A exchange ɗin ma akwai inda ake zargin ko ka shiga ma ba za ka ga transaction history data ɗin ba ma a gurin. To saboda haka ya kamata gaskiya mu yi taka tsantsan kan yadda ne ce an zo wata ƙadamin tankaɗe da rairaya ne. Wallahi a wannan gaba idan mutum bai yi a hankali ba, to abin da ya jima yake wahala kai sai ya kifar da shi, sai ya kifar da shi. Maganan Pi, just a ƙwaƙwalwanka ma ka yi tunani, a ce yau an buɗe kasuwa, kasuwa guda 100 da wani abu, an baka dama ka je ka yi cinikayya. Me kake ganin da ya faru? A yanzu fa application guda huɗu, jiya sun ƙara ɗaya, dama uku ne shekaran jiya, duka exchanges ne. Dalilin da yasa exchanges ne kawai ake listing, ayan tambaya. Saboda haka ba ma wani kwankwanton cewa wannan wata manaƙisa ce. Alhamdulillah, Allah ya ankarar da mu tun kafin faruwansa, mun gaya muku, mun gaya muku ga abin da yake shirin faruwa. Saboda haka ku riƙe, wanda yake da kuɗi ma ya siya, ko da ba za ta fito daga exchange ɗin ba, ka siya ka bar ta exchange ɗin ka bari a gurin ɗin. Me dalilin da yasa in ka siya ba ta fita? Wani kuma wani lokaci sai ka ga ya fita, wani kuma ya ƙi ya fita. Kuma siyan Pi ɗin ake yi, wanda suke siya sun fi ku sanin muhimmancinsa. Dalili kenan. Wallahi ku yi ƙoƙari ku fahimci wannan project. In Pi ta zo haka ma, waye ma tukun ya yi asara? Kun san wayanda suke backing wannan project? Wannan wasan kwaikwayon da ake yi, kai dai kawai mutane su san stand ɗinsu duk yadda za a yi. Wallahi kar ku rabu da Pi ɗinku. Idan kuka rabu da shi, to kuma dama wancan ƙaddara ne. Dama akan yi haka, ka nema ma wani arzikin shi ya mora, saboda ƙaddaran ba zana kai ne za ka mora ba, wannan kuma iko ne na Allah. Amma ina tabbatar muku wasan ma ba ma fara shi ba, wasan ma ba ma fara shi ba. Kar kuma mutane su karya. In kana so ka karya, bari in baka a satan ansa guda biyu. Daga zaran da ka ga wayannan abun, to za ka iya ce ma ka haƙura da project ɗin, babu gaskiya a ciki, akwai cin amana da yaudara a ciki. Ɗaya, Duk ranar da ka ga farashin ɗin ya yi fluctuating, ya buga either wallet ɗinka ko kuma a Pi Browser. Biyu, kasuwannin da za su yi approving nasu, wanda za su yi approving nasu. In ka shiga ka je ka ga yadda ake listing kaya, in aje ka ga ana listing kaya a kowane Pi, a kowane kaya, misali mota, sai kana da Pi 1000 ko Pi 2000 ko, to ka san eh wannan akwai matsala. Amma in ka ga ana 0.0 kaza, to ka san an dace kenan. To wannan abu guda biyu, ko baka fahimci tafiyan ba, ka riƙe su a matsayin abin da za su nuna maka hanya. Duk sanda ka ga blockchain na Pi ta buga maka 0.7 dala, to shikenan, ka san cewa eh, maganan da ake cewa scam ne ya tabbata. Bybit jiya ta kira Pi scam, me ya faru da ita? Me ya faru da ita? Ku je ku bincika ku gani. Hacking na Bybit aka yi, aka cire Ethereum wanda kimanin sai aka yi dala biliyan 1 da wani abu. Ba san su waye suka aikata ba. An ladabtar da yaro ne kawai. To wallahi kar ku sare, kar ku sare, kar ku sare. Allah ya taimake mu, ya ba mu cikakken nasara. Yanzu ba lokacin sarewa ba ne.